Because I guess you're playing football to enjoy. And to enjoy football, you need to compete. It's true?
Yanzu haka 'yan wasan ƙwallon ƙafa matasa sama da 1,000 ne suka yi tururuwa a filin wasa na Murtala Muhammad da ke Kaduna domin nuna baiwar da Allah ya basu a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu Turawa masu ɗaukar 'yan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CD Leganes ta ƙasar Sifaniya suka zo jihar Kaduna domin zaƙulo zakakuran 'yan wasa da za su iya samun dama a ƙasashen Turai. Jagoran tafiyar, Mr. Andrew Munoz, ya ce Allah ya albarkaci jihar Kaduna da 'yan wasa masu basira, kuma hakan ya sa ya ƙara dawowa Kaduna domin sake tantance wasu 'yan wasan.
Maybe between 5 and 10 will come to Spain.
Shi ma ɗaya daga cikinsu, Mr. Karim, wanda shine babban darakta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes masu tantance 'yan wasa na ƙasashen duniya, ya ce duk da cewa wannan shine kasancewarsa na farko a Kaduna, amma ya ga 'yan wasa masu hazaƙa waɗanda za su iya samun dama a wannan aiki da suka zo yi.
And hopefully we'll be choosing the best players to try to that they go to Spain to see how they adapt. And if we are able to sign them, it will be great.
Shi kuwa Abubakar Abdullahi, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar Basic Soccer Management, ƙungiyar da ta yi jagora wajen kawo waɗannan Turawa daga Spaniya, ya ce Turawan sun samu abin da suke buƙata ne a baya, sai sa suka samu ƙwarin gwiwa wajen dawowa Najeriya.
Suna samun abin da suke so, sannan kuma sun yi magana akan 'yan ƙwallayen da suke jihar Kaduna, standard ɗinsu daidai yake da wanda za su iya competing a can ƙasar Spaniya.
Ana sa ran Turawan za su tafi da 'yan wasa zakakurai da suka tantance su bayan kammala wannan aiki. Idan dai za a iya tuna, a watan Yunin 2025 ne Turawan suka zo Kaduna a filin wasa na Ahmadu Bello, inda suka tantance 'yan wasa sama da 10, waɗanda mafi yawancinsu a yanzu haka suna ci gaba da samun horo a ƙungiyoyi daban-daban na ƙasashen Turai.